Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasir Kabara, domin zaman da muka yi da shi ya tabbatar mana da cewa shi ne wanda zai zauna ya kare kansa a wannan kotu. To kuma daga bisani ko ta turo masa da cewa ya zaɓi rana wacce za a zauna, kuma cikin hukuncin Allah da ya ga haka sai ya rubuta musu takarda ta cewa to yana da buƙatar wannan kotu mai albarka ta turo masa da warrant wanda wannan gida da yake zaune a ciki za su karɓa domin su kawo shi ranar da zai kare kan nasa. To kuma wannan takarda sai ta nauyi. Akalla ya rubuta musu neman wannan takarda sau uku, wanda hakan bata samu ba har ranar da aka samu wannan zama. Shi ma kansa sai ya ce ya yi tsinkaye ne kawai, an ce wai ya tura lauya. To kuma tun kafin a kai ga zama ya tura wa kotu cewa shi fa bai turo lauya ba. Shari'a wacce ta gabata na Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasir Kabara, domin zaman da muka yi da shi ya tabbatar mana da cewa shi ne wanda zai zauna ya kare kansa a wannan kotu, kamar yadda ya yi roƙo ga ita wannan kotu mai albarka ta bashi wannan dama. To kuma daga bisani ko ta turo masa da cewa ya zaɓi rana wacce za a zauna ya zo ya kare kan nasa kamar yadda ya fuskanta.
Comrade Bashir Ibrahim Magashi kenan, wato mataimakin babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, wayar da kan jama'a da ma taimakon marasa ƙarfi, wato Awareness for Human Rights and Charity Foundation. A yayin da yake ƙarin haske akan tattaunawar da suka yi da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, da ya tabbatarwa da ƙungiyar cewa an yi masa 'yar birin-birin akan shari'arsa ta ranar Litinin ɗin da ta gabata a babbar kotun jihar Kano da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako. Comrade Magashi, wanda ya magana a madadin babban daraktan ƙungiyar Comrade Awal Ibrahim Awareness, ya ƙara da cewa tattaunawar tasu ta malamin ta haska musu wasu abubuwa a kan shari'ar.
Kuma abin da ya gamsar da shi ya sa ya tabbatar da cewa shi ne wanda zai tsaya ya kare kansa shine ya ga sunan wanda ake ƙara a inda ake sawa, sannan kuma ya ga sunansa a inda a ƙa'ida in lauya ne zai kare ka, sunan lauyanka za a sa a wannan gurin. To ganin cewa wayannan sunayensa sun fito a guri biyu, ya gamsu da cewa lallai shi ne wanda zai kare kansa. To kuma daga bisani ko ta turo masa da cewa ya zaɓi rana wacce za a zauna ya zo ya kare kan nasa kamar yadda ya fuskanta. Kuma cikin hukuncin Allah da ya ga haka sai ya rubuta musu takarda ta cewa to yana da buƙatar wannan kotu mai albarka ta turo masa da warrant wanda wannan gida da yake zaune a ciki za su karɓa domin su kawo shi ranar da zai kare kan nasa. To kuma wannan takarda sai ta nauyi. Akalla ya rubuta musu neman wannan takarda sau biyu zuwa sau uku, wanda hakan bata samu ba har ranar da aka samu wannan zama. Shi ma kansa sai ya ce ya yi tsinkaye ne kawai, an ce wai ya tura lauya. To kuma tun kafin a kai ga zama ga kotu, kamar yadda ya gaya mana, ya tura wa kotu cewa shi fa bai turo lauya ba, kuma ya sanar da hukumar wannan gida da yake zaune a cikinsa cewa shi fa ba shi da lauya.
A hannu guda ƙungiyar ta jaddada aniyarta na bibiyar shari'ar sau da ƙafa domin tabbatar da adalci.
To don haka mu ma da muka je ya ƙara sanar da mu cewa shi bai tura lauya ba kuma ba shi da buƙatar lauyan da zai tsaya masa. Sannan ya ƙara dogaro da cewa ita wannan kotu da zai shiga ta High Court, yana ganin cewa wani abu ne wanda babu wani harafi guda ɗaya da wani lauya zai ƙara nasa, domin already an rigaya an yi hukunci akan wannan abin da yake gaban kotu. Saboda haka babu ƙari ko rage a ciki, abin da ya rage iyarwa ne. To don haka kuma iyarwa tun da shi ake tuhuma kuma shi aka ce ya yi wannan abin, yake ganin zai iya iyar da abin da aka yi zaman nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, tun da shi aka yi a wannan kotu ya san komai, zai iya iyarwa ba tare da wata tangarɗa ba. Sannan mu wannan ƙungiya ta mu ta Awareness for Human Rights and the Charity Foundation, mu burinmu shine ba wai a iya kan case ɗin Sheikh Malam Abdul Jabbar ba, kan duk wani abu wanda ya shafi al'umma, wannan hakkinmu ne da mu wayar da kansu akan kowace irin gaba ta rayuwa.
Bugu da ƙari ta kuma ja hankalin 'yan uwa 'yan jarida da masu sauran al'ummar gari dangane da wannan shari'a.
Muna kira ga su kafofin yada labarai da su ƙara tantancewa ga duk abubuwan Da za su ringa ɗorawa al'umma. Kuma muna kira ga su kansu masu da'awa ta soyayya ga shi wannan malami da su ringa lura, ba haka kawai soyayya ta ɗebe ka ka ɗau wayar ka ka danna wani labari wanda ba ka da sahihi a kansa ba. Muna kira gare su suma su lura ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba. Dardar Medica za ku ji mu da martanin ɓangarorin da wannan shari'a ta shafa. Domin kuwa jaridar za ta tuntuɓi kakakin kotunan Kano, Malam Babajiba Ibrahim, da kakakin hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali na jihar Kano, SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, domin jin abin da za su ce dangane da kalaman malamin, har ma da tambihin masana doka akan ikirarin da malamin ya yi na cewar an ƙi bashi damarsa. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.